Dukan godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki. Muna gode wa Allah, muna yaba masa, muna neman taimakonsa a matsayinmu na raunana, muna neman gafaransa a matsayinmu na masu aikata zunubai da kurakurai. Muna neman shiryar Allah a ko da yaushe a matsayinmu masu zamewa da biyewa son zuciya. Muna ƙara jaddada imaninmu ga Allah wa tawakkula alaihi, da ɗamfaruwa da dogaruwa a gare shi. Wanda fa Allah ya shiryar da shi, ya seta shi akan hanya, akan shiriya, wallahi babu wanda ya isa ya zamar da shi ko ya ɓadda shi. Hakanan wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya ɓadda shi, bai nufe shi da shiriya ba, to ba ka taɓa sama masa masoyin da zai shiryar da shi. Duk yanda kai wa'azi, duk yanda kake ƙaunansa, duk yanda kake son shi, ko da ɗan cikinka ne, sai dai ka buga ka bari, kamar yadda Annabi Nuhu ya buga da ɗansa ya gaji ya bari. Ina mai shaida hakika babu abin bauta da gaskiya sai Allah, shi kaɗai yake tilo, bai da abokin tarayya. La fi mulkinsa wala zatinsa wala tauhidinsa, la fi uluhiyyatihi wa rububiyyatihi wa asma'ihi wa sifatihi. Kamar yadda nake shaida lalle Annabi Muhammadu bawa ne na Allah, manzo ne na Allah, shine cikamakin annabawa, ƙarshen manzanni gaba ɗaya, wanda babu wani annabin da zai zo bayan shi har ranar tashin kiyama. Shine farkon masu rige-rige da gasa zuwa ga aikata ayyukan alkhairi. Tsira da aminci Allah tabbata ga wannan annabin namu mai albarka da daraja, da shi da iyalan gidansa, manyansu da ƙananansu, matansu da mazansu gaba ɗaya, da sahabansa tsarkaka, da khalifofin nan nasa huɗu shiryayyu masu shiryarwa, Abubakar da Umar da Uthman da Ali, da tabi'ai da tabi'ut tabi'ina, da sahabai gaba ɗaya wanda suka kiyaye ɗa'a da hukunce-hukunce da dokokin Ubangijinsu a dukkan lokutan rayuwarsu, da duk wanda yake kwaikwayo da bin tafarkinsu da koyi da rayuwarsu da sunnansu har izuwa ga ranar tashin alkiyama. Allahumma amin. Yan uwana musulmi, Allah subhanahu wa ta'ala bisa tsawaita rayuwarmu da yayi da kuma lafiya da ya ƙare mu da ita, da iko da daman da ya nufe mu da ita, ya sake haɗa mu a wannan juma'a mai albarka. Juma'a ta 15 daidai ga watan Sha'abana, watan takwas, wanda daga shi sai watan azumi, wanda muna kyautata zato da yardan Allah subhanahu wa ta'ala nan da kwana 19 ko 15 za mu tashi da azumi da yardan Allah. Ibada ce wanda ita ce tana cikin ɗaya daga cikin rukunan addininka, addinin musuluncinka gaba ɗaya. To muna cikin wannan watan Sha'abana na wannan shekara ta hijiriya ta 1446, wanda ta yi daidai da 14 ga watan biyu, February kenan, na shekarar Bature miladiya 2025. A inda juma'an ce da kanta ta zaƙulo mana taken huɗuban da za mu bayyana a yanzu mai suna albisharatu, yin albishir bi ƙudumi shahari Ramadana, albishir game da gabatowan watan Ramadana mai alfarma mai albarka da yake tinkaro mu. Bishara ne ga al'umman musulmi, bishara ne ga masu azimtan watan. Ya ku bayan Allah masu albarka da daraja da kima, ku sani babu shakka, babu makawa, babu tababa, wallahi mutuwa za ta ɗauke ku yanda bacci ke fisganku cikin sauƙi. Hakanan Allah zai tada ku bayan mutuwa tamkar yanda kake farkawa daga bacci. Wannan a wajen Allah mai sauƙi ne, kuma Allah ne mai iko ne a kansa. Ya ku bayan Allah masu daraja da albarka da kima, ya ku masoya a addini da musulunci da aqida, ina muku wasiya akan wannan mimbarin da ni mai maganar ma duka, da jin tsoron Allah Maɗaukakin Sarki mai girma da buwaya, jin tsoro na matuƙa na matuƙa na ƙololuwa iya iyawa.
Mu zamanto masu ji idan ana faɗa mana, idan Allah yana magana da manzansa, mu ba da kunnuwanmu mu saurara. Mu zamanto masu biyayya da ladabi da ɗa'a idan aka umurce mu ku yi ko ku bari. Sannan ku sani, Allah Maɗaukakin Sarki ya zaɓa wa bayinsa waɗansu lokuta masu tsada, masu daraja, masu ƙima, wanda masu lafiya ne Allah yake zaɓa da waɗannan lokutan. Sun fi zinari, sun fi gold, sun fi diamond ƙima. Domin duk aikin da za ka yi shi ya zamanto sakamakonka aljanna, babu shakka ya fi daraja, ya fi gold, ya fi zinari, ya fi diamond. Domin akwai ran da kafirai za su yi burin su ba da shi don su samu aljanna, Allah ba zai karɓa musu ba. Mil'ul ardi zahaban, za su yi buri su ba da cikin duniyan nan duk gold, amma ma tuqbila minhum, ba za a karɓa musu ba. Suna burin a ba su aljanna cikin duniyan nan da zinari da gwalagwalai. Sai gashi an bawa mai azumi aljannan cikin sauƙi, an ba mai sallah aljannan cikin sauƙi, an bawa mai karatu alƙur'ani aljannan cikin sauƙi. Abu kaɗan Allah ya nema daga gare ka. Inna Allah la yazlimu mithqala dharratin wa in taku hasanatan yudha'ifa wa yu'ti min ladunhu ajran azima. Allah ya ce ni ba na rena aikin alkhairi daidai da ƙwayan zarra, in ka bani shi zan ninninka maka, sai un sakanta maka da lada mai girman gaske, shine aljanna. Ciyarwa za ka yi a Ramadana kawai na kwana 30 ka ciyar da mai azumi, shi kuma Allah ya baka abincin aljanna wanda yake ukuluha da'imun wa zilluha. Abincin shi dindindin za ka riƙa ci a aljanna, malahu min nafad, baya karewa. Sallah ta shekaru kaɗan za ka yi, Allah ya baka aljannan da za ka huta dauman wa abadan babu sallah. To abinda Allah ya bamu ya fi gol daraja, ya fi zinari daraja, ya fi azurfa daraja, ba abinda ake misalta ci da shi. Wallahi Allah ya bamu shi, mu musulmi mu gode wa Allah. Imani, imani, musulunci, tauhidi, alqur'ani, ya ba mu manzon Allah. Wallahi babu wanda ya kai mu daraja, la fi dunya wa la fil akhirah. To Allah ya keɓanta mana waɗansu lokuta, wanda waɗannan lokutan kamar yadda na ce sai wanda Allah ya tsawaita ransa yake samunsu. Ko an tsawaita ran ma sai wanda Allah ya ba ma lafiya nagartacciya yake moransu. Ko yana da lafiya ma sai wanda Allah ya cire wa kasala da lalaci da kuma mutuwan zuciya. Ko shi ɗin ma in an baka, sai wanda Allah ya azurta da ikhlasi, yi don Allah ɗin, wal mutaba'a, da yin shi yanda manzon Allah ya yi. Duk wani abu sai ka samu haka, ka yi shi a haka kafin ka samu garaɓasarsa. To Allah ya keɓance mana irin waɗannan lokutan don mu ƙara kusantan Allah, mu ƙara mannewa wa Allah, mu yi ibada daban-daban daban, nau'i nau'i nau'i, mu nuna wa Allah cewa eh lallai mu bayinsa ne, mu nuna masa eh lallai mu masu ɗa'a da biyayya ne da ladabi ne a gare shi. Allah yana ganin haka sai ya gafarta mana dukkan zunubanmu, sannan ya ɗaukaka darajarmu da ƙimanmu a cikin aljanna. A aljanna ma ka ga darajarka da matsayinka tafi na wani, wani yana burin ya zamo irinka a aljanna. Da manzo Allah sassala ya ce wallahi a cikin aljanna in ka ɗaga kanka yanda kake hango tauraro a sama, Tazaran inda kake nan ƙasa da tauraro, haka za ka hangi gidan wani a aljanna. Ko da ka shiga ɗin ma, haka za ka hangi gidan wani. Allah ya sa namu za a hanga, ana can ƙasa ana hango mu. Kar ka tsaya wai ko kai zaure ka samu, wai kai ko zauren aljanna. In mutumin da yake targeting zaure, to da ƙyar ya samu ƙofar ma. Domin mai targeting first class a jaraba ko a karatu, to wataƙila ya zo second class offer. Amma wanda yake targeting pass kawai, to wataƙila pass ɗin fa, gwargwadon yadda kai targeting abu, gwargwadon himmanka. Ni pass kawai nike nema. Yau da ya baka karatu kana, ni pass kawai nike nema. To ya kaga wallahi pass ya gagare ka. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi ce in kuna da dabara, duk mai tambayan Allah, mai roƙon Allah aljanna, ya roƙi aljannatul firdausil a'la. Ku riƙa neman roƙon aljannan firdausi, domin in aljannan firdausi ne target ɗinka, to da yardan Allah aljannan za ta samu. Ko kai ne kake da buƙatar 'yar 10,000, in za ka je gun baba ka ce, "Baba, 'yar 50,000 nike so." In an da yi kurari aka yi faɗa-faɗa, ce ga 30 nan, ka yi hitting target har da ƙari. To haka ake addu'a, haka ake roƙo, ka zaɓi the best. To ‘yan kwana musulmi, iri waɗannan lokutan da Allah ke ɓoyewa ya keɓance su domin mu ƙara kusantan Allah ne da nau'ukan ibada, wanda in muka yi su nan take a gafarta mana zunubanmu gaba ɗayansu, sannan a ƙara promoting, a ɗaukaka darajarmu. Allah ya hukunta komai, ya ƙaddara shi, ya shar'anta mana komai, ya sauƙaƙa mana shi. Wannan shine Allah bai gushe ba yana kwararo mana da ni'imomi, ni'imominsa kala kala kala, da albarka daban-daban, da kuma birri da ɗa'a. Duk lokacin da wani zamani ya zo ya wuce, zai zo sai ya zo mana da wani irin salon garaɓasa. Idan ya wuce, sai wani ma ya biyo shi da wani nau'i na ibada. Yana wucewa, sai wani ya biyo shi yana ɗauke da nau'in ibada. Yanda ka san taragon jirgi ke wuce, wannan taragon ya wuce da kaza, wannan ya wuce, wannan ya wuce. Duk lokutan da za su zo mana da nau'in ibada ne mai daraja Allah yake kawo mana. Wannan ya wuce, wannan ya zo, wannan ya wuce, wannan ya zo. Dama shine sirrin da ya sa Allah ya halicce ka. Bai halicce ka abathan ko hamalan, ka zauna kawai ka shantike ka miƙe kafa. Innama khalaqaka li ibadatihi. Wannan ka san Allah dama ya halicce ka don ibada. Wannan shine sirrin zuwanka duniya, wannan shine mission. Shi yasa Allah ya zaunar da kai a ƙasa, ya shimfiɗa maka ita, ya kawo maka sama, ya sanya maka inuwa, yake saukar maka da ruwan sama, ya bullo maka da abinci nau'i nau'i nau'i, domin ka cika ƙarfafu ne wajen ibada, ba tsalle-tsalle a duniya ba. Ka cika ƙoshi ka yi ibada. Wa ma khalaqtul jinna wal insa, ni fa ban halicci ɗan adam ba da mutum, duk su sani fa, illa liya'budun, sai don su zo su bauta mun kawai, in ji Allah. Abin da yasa na ka ƴan adam a doron ƙasan nan kenan. Duk wani abin da za ka yi a duniyan nan, to primary assignment ɗinka ibada. Wallahi ibada, kai ta ibada. Allah Maɗaukakin sarki ya ce ka ya wajaba akan kowane musulmi ya bauta wa Ubangijinsa, ya masa ɗa'a, ya masa biyayya. Za ka ga mutum in ya zauna lafiya da mahaifinsa, yana masa biyayya da ɗa'a da ladabi da girmamawa. Ran da ya rasu aka za ka ji, "Wallahi wallahi na zauna da babana lami lafiya, na zauna da babana kalau, ban taɓa saɓa masa ba." To shi ma Allah ana so ka rayu har ranar mutuwanka a irin wannan biyayya da ɗa'a da ladabin. Wancan mahaifinka kai wa, to wannan mahaliccinka ne ake so ka yi wa. Shi yasa Allah ce wa'budu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Kai ta bauta wa Ubangijinka ɗa'a, biyayya, ladabi, ka yi na yi, bari na bari, ga inda za ka yi na je wajen kaza, ga inda za ka yi na yi, ga abin da za ka bayar kaza, za ka na bayar na yi, hatta ya atiyaka yaqin, har ranar da mutuwa za ta same ka.
Shine wala tamutunna illa wa antum muslimun. Kada ku yadda mutuwa ta riske ku face kuna musulmai masu miƙa wuya ga umarnin Allah. Waɗansu magabata cikin magabata a salafu salih, Allah Ubangiji yarda da su, suna cewa wato shi musulmi bai da wani buri na barin bauta wa Ubangijinsa har ranan da mutuwa za ta ɗauke shi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda yake mutuwa za ka ga yana kuka. Idan mumini ne, salihi ne na ƙwarai yake kuka, da za ka tambaye shi, sai ya ce yana kuka ne, yana abun nan takaici ne, zai yanke ibada ga barin mahaliccinsa. Shi kuma wanda bai da kirki zai ce da a tsawaita mun ne un gyara. Shi kan mumin ya ce da an tsawaita mun un ƙara yin ibada, in ƙara yin ibadar. Sai dai walan yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha. Allah baya jinkirtawa rai idan ajalinta ya zo. Wallahi wannan aljannan da muke jinta, wani a cikin shekara 2 Allah yake ya balaga yana ɗan shekara 17, Allah ya ɗauki ransa yana ɗan shekara 19, kuma yaka gan shi aljannan Firdaus. Bi ma'ana cikin shekara 2 yayi aikin da ya bashi Firdaus, domin kafi ya balaga ba alƙalami a kansa. Wani ya shekara 80 wallahi kaga bai taɓuka komai ba, bai taɓuka komai ba. Yau da za ka ƙirga shekarun haihuwan wani da ya rasu, kuma ka ƙirga shekarun rasuwansa, sai ka samu wani yau yana shekara 70 a ƙasa, amma lokacin da yake raye ɗin shekaru a 30 ya yi kawai. Sai ka samu rayuwan shi a ƙarƙashin ƙasan yau tafi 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 kwanakin da ya yi a kan doron ƙasan. Aiki kaɗan za ka yi, Allah baka aljanna na hutawa ne ta ƙarshe. Allah ubangi ya datar da mu. Ya ana musulmi masu albarka da daraja da kima, Allah maɗaukakin sarki yakan keɓance irin waɗannan lokutan da yake turo mana da wani irin falala da alkhairi, domin musulmai su riƙa ɗibawa, suna kwasa, suna kwasa, suna kwasa mamala, ba ji ba gani. Yanzu da za a zo a watsa daloli a nan mamala, iska na ɗaukansu, wani in ya fara kwasa, in aka ce ba su ƙare ba har gobe da safe, wani yana nan yana kwasa. Wallahi har garin Allah ya waye, matakan suna zubowa ɗin yana nan a tsaye, sai dai ya cika buhu ya gudu ya aje, ya cika buhu ya cika. Ka ce za ka raba wani abu a layi a anguwa, kuma za a yi taraban har gobe da safe, kuma nau'i nau'i. To wani in ya karɓi wannan ya je ya kai gida, zai dawo ya bi layi ya karɓi wancan ɗin nau'in salon ya kai wani, har gobe da safe yana nan da izinin Allah. Kuma kafin a kira as-salatu ya shiga layi, ya shiga layi. To Allah yakan kawo irin waɗannan kwanakin saboda kowa ya zage dantse, kowa ya tashi, kowa ya miƙe, kowa ya zabura, kowa ya yi wa kanshi ƙiyamun laili, kowa ya yi wa kanshi dabara. Yasa Allah ya ce fastabiqul khairat, ku yi rige-rige wajen kwasan alkhairi. Lokuta ne da in sun zo ake son mutum ya nuna farin cikinsa sama da komai da murna. Allah ce kul, ka gaya musu ya Muhammad, bi fadlillah wa bi rahmatihi fa bidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Ka ce musu su riƙa murna da nuna farin ciki irin zuwan waɗannan lokuta na garaɓasa sama da abin da ake tarawa na kwamutsan duniya. An tara motoci, an tara gidaje, an tara filaye, an tara kaza, an tara kaza, an tara kaza. Tun zai tara filaye a nan, waɗansu a Abuja, waɗansu hekta kaza. Amma in ya rasu guɗan ƙarami za a binne shi, ko cikin filin shi ɗaya ba a binne shi a ciki. A binne ka a filinka na Abuja, wallahi magada ba za su yadda ba, zai rage mai value.
Wani filin ka na nan GRA a binne ka, magada ba za su yadda ba. Ina za a kai ka? Filin da wani ya bayar yana raye na anguwan Sarki ko Kabala ko anguwan Rimi, nan za a kai ka. Akwai watan Ramadana da yake dab da mu yanzu haka, kwana 15 ya rage mana ya iso mu. Allah azarta muna da rai a lokacin. Ko kuma kwana 14 idan watan mai 26 ne, tara ne an gan shi. Don ko ba a gani ba, to saura kwana 15. Wannan lokacin shine Allah yake ka riƙa murna da zumuɗi da zuwansa. Kamar mutum ne auro irin macen da yake so daga Kano, aka ce sun taso suna daidai kwanan ɗan gora ana zuwa, yana zaune ya buga waya can, ya a mu wuce muna wajen Makarfi. Can ya buga, ina muna gu kaza. Afwan. Ya nuna ya zaƙu da watan Ramadana da zuwansa. Kar mutum ya takura fuska, ya ɗaure fuska, ya riƙa jin shi a zuciya, kawai bala'i. Za a shiga wani yanayi, billahi lazi. Za a shiga takura, wayyo Allah, wayyo Allah, wayyo Allah. Mala ya shirye shirye, alhamdulillahi. Amma a can ciki ana ganin za a fa takura. Takuran wata 30, a kwana 30. Za shiga wani yanayi ma malam. Dama bai son tashin asuba, yanzu zai taso, har ma tarawihi zai zo. Yara na kallon baba in baya zuwa. Kallo. To kaga irin wannan ko dan riya ma sai ka fito. Subhanallah, Allah rufa mana asiri. A ce ka fito dan ɗan adam. A ce ka fito kar matanka su ce kai malalaci ne. Ko kuma ka ga an tattara gaba ɗaya an fita da mata da yara an barka, wallahi dole ma ka taso. To irin wannan fa ba lada fa. Wallahi ai service kenan. Allah rufa mana asiri. Shi yasa kake ganin wanda da bai zuwa asuba sai ka gan shi a asuba. Masallaci ya cika har waje, dama daminan sallah ne ya zo. Allah kyauta. Wala ya'tuna salata illa wa hum kusala. Ba sa zuwa sallah sai cikin kusala, kasala, ba a so da nauyin jiki. In kaga an zo ma yura'unan nasa ne. Wala yazkuruna Allah illa qalilan. Ayi ne don riya, ai service. Amma da za ka sake shi ba zai zo ba. Da akwai inda zai laɓe ya ɓuya ba zai zo ba. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. Kun ga irin waɗannan alkhairan da muke gaya muku na albishir, to haka nan ma in ya doso annabi yakan tara sahabansa su ma ya musu albishir. Ya ce me? A manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yakan yi wa sahabansa albishir, in ji Ibn Khuzaima, ya ruwaito hadisin da Baihaqi daga Salman. Ya ce idan Ramadana yana zuwa irin wannan lokutan, to manzo Allah yana lecturing ɗinmu, yakan mana huɗuba musamman don watan. Ya ce akwai ran da manzo Allah sallallahu alaihi ya mana huɗuba a ƙarshen watan Sha'abana wannan da muke ciki. Ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, qad azallakum shahrun azimun. Ga wani wata mai girman gaske ya lulluɓe ku fa, ya muku inuwa, ya muku inuwa. Ka san duk wanda ya maka inuwa, ka san alheri ya maka. In ka ji wani yana kuka wani ya bar mu a rana, to wato ya bar su a yanayin da ba daɗi. Wannan watan bayan mai girma ne, in ji manzon Allah, ya ce kuma mai albarka ne. Ya wata yake ya Rasulullah? Ya ce domin a cikin shi akwai dare guda ɗaya wanda ya fi darare 1000 a wajen Allah. Ya ce Allah ya sanya azimtan wannan watan farilla ne, tilas ne, wajibi ne. In ya tsaya ka azimce shi da rana, Ka hana cikinka abinci daga fitowan alfijir zuwa faɗuwar rana. Tsayuwan darensa a fito da kai a yi sallan tahajjudi da tarawihi a cikinsa, wannan sunna ce tabbatacciya da manzo Allah ya yi ta, sahabai sun yi, khalifofi sun yi. Manzo Allah ya yi ta cikin kwana 3 ne kawai. Ya tashi yana yi, wani ya zo ya tsaya da manzo Allah su biyu. Washe gari ya zo yana yi, sai mutum biyu nan suka je suka yi ta gaya manzo, suka yi ta gaya mutane, jiya fa mun yi sallah mun more. Sai aka karu. Ranar na uku kai sai masallaci ya cika. Daga nan manzo Allah sai ya bari, ya ce kada un ci gaba a wajabta muku, in aka wajabta ba za a iya ba. Sai aka bashi is optional, in ka ga dama ka yi, in ka ga dama ka bari kawai. Amma yin shi shine alheri, kai ma ka sani. Annabi sallallahu alaihi ya ce wata ne na haƙuri, wata ne na ‘yan masu haƙuri da juriya, watansu ne watan Ramadana. Shi kuma haƙuri da juriya bai da sakamako sai aljanna, in ji manzon Allah. To kaga watan nan zai koya maka haƙurin da zai kai ka aljanna. Wata ne na taimakekeniya, rarraba abinci, rarraba abin sha, duk wani abu kayan masarufi a taimaka. Kaman tafiya ce ta kama mai muhimmanci, akwai masu rauni, ana tafiya ai dandazo, ana tafiya, wani ya durkusa zai faɗi, masu ƙarfi su ɗaga shi, su cicciɓa shi a tafi sai an cimma gaci. Mawadata su fito da abin da ya ba su su tallafa wa wanda ba su da shi. Mawadata su gode wa Allah da Allah bai sa sana'anka faskare ba ne, bai sa sana'anka fasa dutse ba ne, bai sa sana'anka dakon siminti ba ne daga shago ka haura da shi trailer ko ka sauko da shi. Ka gode Allah da yake arzikinka ba ta hanyar tonon rijiya ba ne ka shiga. Wallahi Allah ya sauƙaƙa ma waɗansu hanyoyin arziki ba yanda waɗansu suke samu ba ne. Wani sa'i Allah yakan duba gari, ko miliyan 1 ne, eh, sai ce to ba zan ba wa kowa arziki ba, zan zaɓi mutum 100 a cikinsu in wadata su da arziki. Ya ce ku 100 nan to ga 900 a wuyanku, ga 900 a wuyanku. Cikin 100 nan kai ka ɗau wannan 10, kai wancan ka ɗau mutum 10, kai wancan ka ɗau mutum 10, kai wancan ka ɗau mutum 10, ku ba su daga abin da na ba ku aro a hannunku. Ban son wani ya yi kukan yunwa ko damuwa. In fa ba kwa bayarwa zan canja in ɗauke in ajiye a hannun wani. Shine wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum. Wani sa'i ku a familinku ku 30 ne ko 20 a gidanku. Sallah ce to zan ɗauki mutum 2 cikin 20 ɗin nan in wadata su. Sai Allah ya ce to kai ka kula da mutum 9, kai ka kula da mutum 9, wa ati zal qurba haqqahu, ku ba wa ƴan uwanku na jini haƙƙinsu, ku riƙa ba su. In ka ji zan karɓa daga hannunka Ibrahim, in mai da shi hannun Umar. Sai ka ga a kwana biyu wannan kasuwancin shi ya lalace, business ya durƙushe, an nemi min, sai ka ga Allah ya tada wani a can. An baka jiya baka yi ba, to shi an bashi. Shi ya baka har umra ma ya kai ka da sauke farilla. Haka Allah Maɗaukaki ba a ba ma kowa da kowa, a'a, yakan ɗebi waɗansu su wakilci waɗansu wajen raba wa Allah dukiyarsa da ya baka a hannunka. Kai distributor ne, ka ba ma wannan, ka ba ma wannan. In ka damƙe ka janyo a kanka fitina, domin za a iya karɓe a bayar a hannun wani. Wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas.
'Yan uwana musulmi masu albarka, wata ne na fito da abu a bawa mutane. Ibada ne za a yi, gasa za a yi, fito da komai ka taimaka. Kaman jihadi ne, maƙiya sun afka, kana da makamai 10, wasu ba su da shi, cire dama amfani ajiyan ka ba ma sauran, ku ce mu fuskanci abun nan kawai. To haka nan ma in an fuskanci ibada da dukiya ne ake buƙata, to ka ce ku zo, ku zo, ku zo, bismillah, mu haɗu kawai. Shaharun yuzadu fihi rizqu, kai kana ganin raguwa kake, to ai manzo Allah ce wata ne da ake ƙara arziki a cikinsa. Wanda ya ciyar da mai azumi guda ɗaya za a bashi kwatankwacin ladan mai azumin ba tare da shi an rage shi ba. Wata ne, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da ake gafarta zunubin bayi gaba ɗaya, ‘'yan tasu daga wuta. Sai sahabbai suka ce, ya Rasulallahi, mun ji wata ne na ciyarwa, na a fito da dukiya, a fito da abinci, a taimaka. To ya Rasulallah, dukkan mu fa ba mu da, ba kowa ba ne yake da abincin, ba kowa ba ne yake da abin da zai ciyar ɗin, da zai fito da shi, ya Rasulallah. Manzo Allah ya ce, kun ga girman wannan ladan da Allah ya ce zai ba ma wanda ya ciyar da mai azumi kwatankwacin ladan shi? Manzo Allah ya ce, wallahi ko da kofin nono ne guda ɗaya kake da shi da kurɓa ɗaya za a yi ya ƙare, in ka ba da shi ladan ya tabbata a gare ka. Ko da dabino ƙwaya ɗaya ne kake da shi aljihu, ka cire ka ba mai azumi, wannan ladan da Allah ya ce ya tabbata a ta dalilin ƙwayan dabino nan da ka bayar, domin shi ka mallaka. Subhanallah. Ya ce kai, ka sa ruwa mai sanyi a kofi ka kawo masallaci inda ake azumi, mutum biyar su sha, wannan ya ɗan kwankwaɗa ba mu nan, ladanka ya tabbata na adadin mutanen da suka sha. Mu kuma a nan da me za mu auna? Ka je a ƙuƙƙulla maka zoɓo. In ana ciyar wannan, kar ka ɗauka masu kuɗi kawai ake nufi, kai ma ka cusa naka. Ya ba da miliyan 1, kai 3,000 ne da ka bayar. Manzo Allah ya ce sometimes, wani lokaci ana wayin ɗin 3,000ka da miliyan 1n wani, he ka ga naka yarin jaya. Saboda Allah yana duba mai zuciya, abin da ya tunkuɗo ka har ka bayar ɗin shi Allah ke duba, ba kwantitin abin da ka bayar ba. Inna Allah la yanzuru ila suwarikum wa ila amwalikum walakin yanzuru ila ma fi qulubikum. A bayar, a riƙa cusa naka, ana ci ana abunan, sayo dabino ka watsa naka cikin masu buɗe baki. Alaƙalla ka samu ƙwaya biyar mutum sun ci, alhamdulillahi, lada ya tabbata, lada ya tabbata. A aikin alkiyama fa ba a jira su wane za su yi, a'a, fastabiqul khairati, kai ku rige rige, in ji Allah, ku rige rige. Sannan manzo Allah sassale ce wanda ya kawo ruwan sanyi ya ba masu azumi suka sha ma malam, annabi ce zan shayar da shi daga tafkina na alkautharan da ba zai sake yin kishin ruwa ba har lokacin da zai shiga aljanna. Tsaye wanda za a filin tashin kiyama kwatankwacin shekaru 50,000 ana tsaye a gaban Allah, ba za ka ji kishi ba tsawon wannan tsayuwan matukan ka sha daga kautsar na manzon Allah. Duk zai tsare ka daga kishin ruwa har tsawon waɗannan shekarun. Lokacin da aka shiga aljanna kuma, to anharun min ma'in ne gashi nan ghairi asin, wa anharun min labanin, wa anharun min khamrin ladhatin lisharibina, wa anharun min asalin musaffa. Ƙoramai ne kawai na nono gashi nan, na zuma, na ruwan, sannan hadda na giya. Kasa idan aka ce maka kogin giya ne ke tafiya, ya fi ƙarfin dawa, a yi ta da dawa burkutu kenan. Ya fi ƙarfi a ce na kwalba ne da kamfanin Cromembo suka yi, ko menene wace tsiya ce. Kogi ne kawai yake malala. An aka ce kogi na zuma, kasan ya fi ƙarfin wannan 'yan ƙwarin a ce daga wajen ne suka fidda wannan zuma.
Zuma ne a suna, nono ne a suna, giya ne a suna, ruwa ne a suna kawai. Don a matso maka da iri waɗanda ka sani a duniya, amma ba kamanninsu da ɗanɗanonsu kwata-kwata nesa yake ma, sai dai ka ɗanɗana, kuma Allah sa ka ɗanɗana ɗin. Lokacin da za ka tarar da ni a wajen ina ɗanɗana. Allah tabbatar mana da alkhairi, barakallahu fiku. Ya ƴan uwana musulmi masu albarka da daraja da kima, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce wanda ya sauƙaƙa abubuwa a ciki, kamar ya sauƙaƙawa, ni ɗan kasuwa ne sai na sauƙaƙa wa mutane abincin da nake sayarwa ko abin da nake sayarwa, nama ne, kifi ne, doya ne, gishiri ne, makaroni ne, menene menene, sai na sauƙaƙa albarkacin wannan watan. Kana da ma'aikata sai ka sauƙaƙa musu aikace-aikace kai ma. Shi yasa muke ganin makarantu suna ba da hutu, a ba da hutu a wuraren aiki. Kana da bawa, wahalan da yake kace na sauƙaƙa maka aikace-aikacen da kuke mun ɗin nan da kaza kaza, na sauƙaƙa muku albarkacin wannan watan. Su ma ka sauƙaƙa ma wanda suke ƙarƙashinka, su samu na cefane, su samu sauƙi. Wataƙila inda hali ma Allah ya yassare, ka ce albarkacin Ramadana duk ku ma'aikata na double salary za a baku albarkacin wannan watan. Tunda mu ma muna aiki Allah ya mana double na lalada, to ni ma na muku double ɗin albashi. Inda hali karfa wani ma'aikaci ya tada fitina wa gwamnati, ba da wannan nike yi ba, ma'aikatanka na cikin gida. Amma babu laifi ma gwamnatin tana iya yi, tana iya yi. Manzo Allah ya ce wallahi wanda ya sauƙaƙa ma waɗansu a wannan watan, Allah zai yafe masa, ya ‘yanta shi daga wutan jahannama, sannan kuma ya sanya shi a aljanna. Manzo Allah sassala ya ce wata ne wanda farkon shi rahama ce ta Allah, tsakiyarsa gafara ce ta Allah, ƙarshensa ‘yantawa ne daga wuta. Ku yawaita aikata alkhairi, musamman ma abubuwa guda huɗu wanda za ku ji daɗin suran da kuka gamu da Ubangijinku. Manzo Allah waɗannan abubuwa guda huɗu ɗin, guda biyu za ku samu yardar da Ubangijinku. Shine shahadatu Allah ilaha illallah, ka ƙara jaddada shahadanka. Abinda da kake yi wanda yake karo da kalmar la ilaha illallah, irin zuwa wajen bokaye da 'yan tsibbu da 'yan bugun ƙasa da su menene, a zuwa makabarta neman tabarruki ga wanda yake kabari, neman arziki ga wanda yake kabari, riƙe wani Allah, kiran sunan wani Allah. Ka jaddada in Ramadan ya zo ka ce na ba su ya Allah. Yanda in ka je miƙati aikin haji ko umra, kana zaune a miƙati zaka ce labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik. Ya Allah na amsa kiranka, na amsa kiranka, ya Allah na bar duk wata shirka da nike yi. Lakal mulku wa lakal hamd la sharika laka. Ya Allah mulki naka ne, duk abin da ake nema yana hannunka, kai ne mamallakinsa, baka da abokin tarayya. Ka yi declaring kafin ka shiga ihrami sai da kace baka haɗa Allah da wani. Kana moving zuwa Ka'aba he ka ce labbaik Allahumma labbaik. Ranan fita Mina za ku fita da labbaik Allahumma labbaik. Ranan fita zuwa Arfa daga da labbaik Allahumma labbaik la sharika lak. Daga Arfa zuwa Muzdalifa labbaik Allahumma labbaik la sharika lak. Daga Muzdalifa zuwa Mina ayi jifa da labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulku laka la sharika lak. Duk inda za ka yi moving step daga nan zuwa nan sai ka yi tabbatar wa Allah ka bar shirka. Kuma da in ka yi ta wajen neman mulki ko zaɓe ko wani abin nan, ka tabbatar wa Allah, ya Allah na yi kuskure, na nemi mulki, na zamo senator da ɗan majalisa, na nemi ɗan House of Reps, sai da na yi shirka na je gun bokaye, ina tabbatar maka a yau laka wal mulk, mulkin naka ne ya Allah, ba zan sake shirka ba. In zan nema a hannunka zan nema, in zan nema a hannunka zan nema ya Allah. To.
To shi ma wannan ana son Ramadana ya shigo ya same ka, duk waɗansu igiyoyi da tarnaƙi na shirka da obstacles da da kake a rayuwanka da suke zamanto shamaki tsakaninka da Allah, yau ka kau da su gaba ɗaya, ka share su. Yau ga ka ga Allah kawai, yau ga ka ga Allah. Jaddada imani, jaddada kalmar shahada. Fastaghfiru shine shahadatu Allah ilaha illa. A riƙa kuma neman gafara. Ya Allah, daga wancan Ramadanin zuwa wannan, ga abin da na yi, ga abin da na tuba, a yafe mu. Neman gafara kafin Ramadana ya tsaya shine kana son Ramadanan bana ya same ka Allah ya wanke ka daga zunubai. Domin sabon tukunya da aka ɗora sabon abinci ya nuna za a ɗiba, ba za ka kawo plate, kwano da aka ci abinci cikin shi tun shekaran jiya ba a wanke ba. A'a, sabon abinci ya kamata ya tarar da mai sabon kwano inda za a zuba. Ba mai hankali da zai ɗebo sabon abinci gashi ya ɗauko kwanon da tun jiya aka ci abinci ba a wanke ba, an bar shi a waje. Dole zai wanke. To ka wanke zuciyanka, ka wanke jikinka daga zunubai, ka yi abin da Allah zai gafarta maka. Ramadana ɗin in ya zo, sai ya zo maka a matsayin sabon mazubi da zai samu daman zama a wajenka. Ba datti, ba ƙazanta. Ka wanke zuciyar, ka tsaftace ta, ka zubar da duk wani abin da ba Allah ba. Wa amma al-khaslatani allatani la ghina bikum anha, abubuwa biyu kuma bayan waɗancan shahadatu Allah la ilaha da yawaita gafara, guda biyun in ji manzo Allah ya ce babu yanda za a yi ku ce kun wadata ga barinsu. Ku roƙi Allah aljanna a Ramadanan nan, ku roƙe shi kariya daga wutan jahannama, ku roƙi aljanna, ku nemi tsari daga wutan jahannama. Wallahi duk abin da Allah zai baka na biyan buƙata da addu'o'in da zaka yi na biyan buƙata, in fa babu aljanna a ciki, wallahi baka roƙi alheri ba. Duk wani abin da zaka roƙi Allah ya tsare ka daga shi, maƙiya, wahalhalu, kaza kaza da kaza na wallahi in baka hada da wutan jahannama ba da saura, baka nemi tsari daga wahala ba. Saboda manzo Allah ya ce waɗannan abubuwan bai kusa su a gaba, ku roƙi Allah aljanna. Saboda haka ya ƴan uwana musulmi, waɗannan abubuwan su ne saƙonmu na duniya ana na wannan juma'ar. Kafin juma'an da za ta zo, mu faɗi irin shirye-shirye, preparation, shirye-shiryen da mutum zai yi da ɗamaran da zai yi, za a je su a juma'a mai zuwa. Da fatan Allah Ubangiji ya mana albarka, Allah yana mana albarka, Allah ya mana albarka, Allah Ubangiji ya tsawaita rayuwar mai nuna mana waɗannan kwanakin da suka rage. Wani fa ba zai gansu ba, amma mu roƙi Allah ya sa muna ciki. Allah in ya kawo mana su fa ya ba mu lafiya. Wani Allah zai nuna mai sai ya ɗauke lafiya, wallahi yana kwance a gida, sai dai ya ji ana karatu a masallaci, yana kwance. Idan Allah ya ba mu lafiyan, mu roƙe shi fa ya ba mu, ya cire mana kasala. Wani ƙalau yake, amma wallahi lalaci da kasala da bacci da hamma, wata irin hamma da bai taɓa ganin ta, ya riƙa samun ta a Ramadan. To Allah ya cire mana wannan. Wani kuma Allah zai tsawaita ran, ya bashi lafiya, ya bashi himma da kuzari, amma wallahi Allah baya karɓa masa, saboda wani abu da yake zuciya da yin da yake wannan abu he zamanto amilatun nasibatun kuma tasla naran hamiya. An yi aikin, an bugu, an wahala, an kashe dukiya, jiki ya wahala, amma a banza in ji Allah, kuma eventually wuta za a ji. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri, Allah rufa mana asiri. Allahumma izzal islam al muslimin wa adhilla shirka wal mushrikin wa dammir a'da'ana wa a'da'aka wa a'da'a ad-din ya qawiyyu ya azizu ya rabbal alamin arhamar rahimin. Allahumma a'ti nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Allahumma habbib ilayna al-iman wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilayna al-kufra wal fusuqa wal isyana waj'alna min ar-rashidin ya rabbal alamin. Allahumma ighfir lana wa liwalidina wa lil mu'minina yawma yaqumul hisab. Allahumma kun lana wa la takun alaina وانصرنا ولا تنصر علينا، أعزنا بطاعتك ولا تذلنا بمعصيتك، واغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا، ربنا إنك رؤوف رحيم. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله جميعا.